Yan uwa, wannan bidiyon zan mana bayani akan wasu manyan application guda biyu wanda za su taimaka maka gurin gyara wayarka idan ta lalace. Musamman ma application na biyu, na tabbata da mutane za su ji daɗin sa, za su ɗauko shi. Don haka ka biyo ni sannu a hankali domin nuna maka hanyar da za a gyara wayarka idan ta samu matsala. Assalamu alaikum warahmatullahi wa barkamu da warhaka, sannan kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan sabon bidiyon. Ne naku kamar kullum, Hamza Salisu. A bidiyon mu ne zan mana bayani ne akan wasu application guda biyu wanda za su taimaka maka gurin gyara wayarka idan ta lalace. Domin sau da yawa za ka ga muna amfani da wayar mu, wata 'yar matsalar ta faru da wayar, sai ga mutum sai ya kai wa ne a ce wani zai iya gyara ma, ko kuma misali sai ka kai ta gurin gyara. Idan dai matsalolin ba babu bane, waɗannan application ɗin da na kawo maka za su taimaka maka gurin gyara wannan matsalar taka da ta shafi wayarka. Da haka, ba tare da na yi dogon bayani ba, dan uwa, idan yau ne farkon zuwanka wannan channel ɗin ta mai albarka, kar ka manta ka danna wa wannan bidiyon alamar like, sannan kai sharing domin yan uwanka da yawa su ga wannan bidiyon su amfana. Na tabbata da zai burge su. Sannan kai follow din wannan shafin namu, kai subscribe din channel ɗin tamu, ta yadda mun ɗora sabon bidiyo kai tsaye za a sanar da kai. Application ɗinmu na farko shine Clearwave. Wannan application ne da zai taimaka maka matuƙa, domin misali idan wayar ka kana amfani da ita ta faɗa ruwa, ko kuma ka ba wa yaro ya wulla ta cikin ruwa, za ga speaker ta samu matsala, ko kuma ruwan ya iya shiga cikin wayar taka, to hakan zai iya sabbaba wa wayar taka matsala. To idan kai amfani da wannan application din, zai taimaka maka duk wata ƙura da take cikin wayarka, ko kuma duk wani ruwa da ya shiga cikin wayarka, duka zai fito. Kana dannawa kai tsaye za ta yi wani irin kuka, wannan ƙarar da take za ta bada duk wata ƙofa da iska za ta iya fitowa, ko kuma misali ƙura ta iya fitowa, ko ruwa za ta fito, duka za su fito domin gasu ba wayarka matsala. Da haka mu je na nuna mana wannan application din, sannan na nuna mana yadda za ka yi amfani da shi. Dan uwa, idan kana kallon bidiyon mu a YouTube, yadda za ka ɗauko wannan application din hanya ce mai matuƙar sauƙi. Kai tsaye za ka danna kan sunan wannan bidiyon kamar haka. Bayan ka danna, za a ce maka wannan shine link ɗin application na farko, wannan shine na biyu. Kai tsaye sai ka danna duk wanda kake so ka ɗauko, take zai kai ka inda za ka ɗauko wannan application ɗin cikin sauƙi da kwanciyar hankali. Sannan kada ka manta ka danna wannan bidiyon alamar like, sannan kai sharing, kai subscribing, ta yadda mun ɗora sabon bidiyo kai tsaye za a sanar da. Bayan ka ɗauko, kai tsaye wannan shine application ɗin na farko da zai yi wannan ɗinka. Kai tsaye application ɗin nan baya buƙatar wai ka bashi dama ko kai mai wani abu ko wani abu, kwata-kwata baya buƙatar wannan. Wannan application ɗin zai taimaka maka gurin ka gyara misali sound ɗin wayarka. Misali idan gurin wannan ɗinka ya lalace, gurin speaker baya yi, ko kuma da ƙura ta shiga, ko ruwa ya shiga, ko wani abin da ya shiga, sauti baya fitowa, ko kuma wayar taka ta faɗa ruwa, ko ƙura ta shiga, ko menene, wannan application ɗin zai taimaka maka. Kamar yadda kuke kallo nan, zaka iya testing, zaka iya yin komai cikin kwanciyar hankali. Da haka yanzu za na zo na gwada mana domin ku ji yadda wannan application ɗin yake aiki. Kai tsaye misali mu zo mu danna nan, kai tsaye. Kai tsaye kun ji irin karar da wannan application ɗin yake. Haka zai taimaka maka gurin fidda komai da yake cikin wayarka wanda ya shafi ƙura ko kuma ruwa idan sun shiga cikin wayarka. Kai tsaye zaka iya zuwa nan, misali kai test sound haka, ka ji sautin normal haka. Komai zaka iya gwadawa da wannan application din. Zaka iya zuwa, wannan application din yana da abubuwa da yawa, domin ka zo ka gwada su domin su ɗayan fito maka da duk wani abu da ya makale a wayarka wanda zai sabbaba maka matsala. Application na biyu application ne mai matuƙar amfani. Na yi bidiyon sa a kwanakin baya. Wannan application ne da zai baka damar ka ga duk abin da wayarka take ciki, duk wani hali da wayarka take ciki. Wannan application din zai nuna maka, zai nuna maka yadda RAM ɗinka yake tafiya, zai nuna maka yadda CPU ka yake aiki, zai nuna maka space ɗin komai, zai nuna maka komai da yake faruwa a wayarka, kai har kyamara, komai zai nuna maka. Da haka wannan application ɗin ya kamata ma mutane su ringa ɗauko shi, ko kuma ma su ɗauko shi su bar shi a wayar su, domin wani lokacin tabbas aikinsa zai tashi. Da haka wannan shi ma na je nuna mana yadda zaka ɗauko shi da yadda zaka yi amfani da shi cikin sauƙi da kwanciyar hankali. Application na biyu shi ma, kamar yadda muka faɗa, mun yi bayanin sa a baya. Kai tsaye haka wannan application ɗin yake. Sai ka zo ka danna nan start now. Shi ma baya neman wasu abubuwa masu wannan, kawai tsaye tunani zai yana gama searching, kai tsaye zai buɗe maka, kai tsaye zai kawo maka tallan nan, sai kai cancel. To da kai cancel, wannan application ɗin kamar yadda kuke kallo zai faɗa maka duk abin da yake a wayarka. Wannan application ɗin yana da matuƙar muhimmanci, ya kamata mutane suna amfani da shi. Yanzu kamar yadda kuke kallo, zai faɗa maka ga sunan wayarka, ko da ka tashi siyan waya, wannan application ɗin zai faɗa maka halin da wannan wayar taka take ciki a daidai yanzu. Kun ga wannan sunanta Samsung Galaxy Note 10 Plus, ga Android version 12, komai na wayarka zai faɗa maka, komai na wayarka. Kamar yadda kuke kallo, ga storage na.
Komai, ga batiri, ga ƙarfin batiri, ga komai wannan application ɗin zai faɗa maka. Yanzu misali abin da ya shafi waya, sunan wayar, komai da abin da ya shafe ta duka zai faɗa. Ɓangaren system, komai na waya zai faɗa maka. To akwai abin da yake da matuƙar muhimmanci a wannan application ɗin, shine misali kamar yadda kuke kallo na ƙarshen nan, gashi nan test. Wannan application ɗin zai taimaka maka idan ka tashi siyan waya, ko kuma misali kana so gwada wani abu a wayar da kake so, kai tsaye zaka iya zuwa gwada misali kyamara kamar yadda kuke kallo haka, kyamara, speaker, sound, menene menene, kamar yadda kuke kallo komai a nan, Bluetooth, duka komai za ka gwada cikin kwanciyar hankali. Sannan kyamarar ta ma zai zo ya faɗa maka ga yadda kyamarar ta take, kyamarar ka tana da kaza, tana da kaza, ta yadda duk wata matsala idan ka samu a wayarka, wannan application din zai iya nuna ma ya ce matsalar ga ta kai inda ta faru, matsalar ga daga inda ta faru. To don haka wannan application ne mai matuƙar sauƙi, kuma zai ringa faɗa maka yanayin kyan batirin. Kamar yadda kuke kallo yanzu da muka faɗi batiri, za a ce ma ga yanayin kyan batirin, ga yanzu yadda cajin kai da kake da shi, ga irin lokacin da zai ɗauka, ga batirin, ga abin da ya kamata ka yi mai, ko ga abin da ya kamata ka yi mai, ko ga abin da ya kamata ka yi mai. Da haka wannan application din, kamar da na faɗa, yana da matuƙar muhimmanci kuma ba shi da nauyi, cikin 'yan sakanni za ka je ka ɗauko sa. Ok yan uwa, kamar yadda kuka gani a nan bidiyon namu zai rasa aya. Idan wannan bidiyon ya burge ku, kada ku manta ku danna mai alamar like, sannan ku share, domin haka yana ba mu ƙarfin gwiwa na ci gaba da kawo muku bidiyo masu amfani. Da wannan nake ce mana wassalamu alaikum.